Dajin Mutuwa, babi na 6. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata koriyar wuta Gimbiya Fadanci ta yo musu amanta, wacce kai tsaye ta nufi inda suke gadan-gadan. Sai dai lokaci guda Gimbiya Fadanci ta sauya wa wannan wutar hanya. Sakamakon yadda ta ga ‘'yarta Bilkisu ta sha gaban zuri'ar Malik ta fuskanci wutar. Kowa hankalinsa ya dawo gare shi. Suna kallon Bilkisu da ta sha gabansu ba tare da sun sani ba. Me yasa zaki mini haka? Bilkisu ta yi wa Gimbiya Fadanci tambayar cikin shiga mummunan yanayi. Idanunta sun yi ja, daga gefe kuma sun yi baƙi. Gimbiya Fadanci kai tsaye ta fara yi wa Bilkisu magana tana cewa, me yasa zaki shiga gabansu? Kina son mutuwa ne? Ke ce kawai kika rage mini Bilkisu. Babu Saja, ta nuna kan Saja da aka sare, sannan ta kuma cewa, babu Sabina, bani da kowa sai ke Bilkisu. Bilkisu. Bilkisu ta fashe da kuka cikin matuƙar karayar zuciya. Lokaci guda kuma tana faɗin, na so Samir mama, so na aure. Ashe kin shirya yadda zaki kashe shi? Ba ma iya shi kaɗai ba, duk zuri'ar Malik. Cikin kuka mai gwanin ban tausayi, ta ci gaba da cewa, kin aika su dajin mutuwa, bayan kin san da cewa dajin naki ne mama. Kin kashe Gimbinada, kin kwashe komai nata, kuma kina son kashe Jerinada. Mama, wannan duk ɗaukan fansan mahaifinmu ne? Bilkisu ta zube ƙasa cikin kuka tare da zaro wata wuƙa daga jikinta tana cewa, ban cancanci rayuwa ba mama, domin na zo cikin zuri'arki. Na so na kasance cikin zuri'ar Malik masu bauta wa Allahnsu. Wasu hawaye suka zubo wa Gimbiya Fadanci tare da cewa, kar ki kashe kanki Bilkisu, ke ce magajiyata a komai, ke ce nake ƙauna Bilkisu. Ta ƙarasa maganar tana ƙarasawa gabanta. Hakan ya sake fusata Bilkisu tana cewa, kar ki matso mama, kuma kada ki yi amfani da ƙarfin tsafinki, ki karɓi wannan wuƙar, domin babu abin da zai hana na bar miki wannan duniya, na barki da baƙin mulkinki. Samir ya matso kusa da Bilkisu yana cewa, kar ki aikata haka Bilkisu, domin ni. Bilkisu ta dakatar da shi cikin kuka tare da faɗin, babu kai a ciki Samir, ba zan daina son ka ba, amma baƙar sarauniya irin mama, na san bai kamata ta rayu da zuri'arta ba. Na so zuciyata ta kasance kyakkyawa irin ta musulunci. Ba tare da ta ƙarasa maganar ba, ta miƙe tsaye tare da saka wannan wuƙar a cikinta, tana nufar Gimbiya da cewa, kin gane wannan wuƙar ko? Wuƙar da tafi duk sauran wuƙaƙenki guba. Gimbiya Fadanci cikin fusata ta miƙa hannu tare da lumawa Bilkisu wannan wuƙar a cikinta. Wata ƙara Bilkisu ta yi tare da wani baƙin amai ta fara kaiwa ƙasa. Gimbiya Fadanci ta kalli zuri'ar Malik da duk mamaki da tashin hankali ya bayyana a gare su bisa abin da ta aikata. Sannan ta fara cewa, kashe Bilkisu ‘'yata, hakan ya tabbatar muku da duk yanzu za ku mutu. Bana tausayin mai tausayawa zuri'arku. Ina son Bilkisu, amma mutuwa ita ta dace da ita da abin kunyar da ta aikata mini. Samir tare da baƙin cikin ganin yadda Bilkisu ta mutu a kusa da shi ya ɗauki takobi. Haka ita ma Narki cikin fusata da hassala ta ɗauki takobinta. Jerinada ta buɗe baki, kawai sai ga wasu murtuƙa-murtuƙan macizai sun fito da baƙaƙen idanu suka nufi Gimbiya Fadanci suka mamaye ta. Gimbiya ta yi wata irin ƙara tare da girgiza jikinta, sai macizan nan suka ƙone lokaci guda. Sannan ta zaro wata wuƙa a cikinta ta nufi Jerinada. Jerinada na ganin haka ta rufe idanu da kai ƙasa. Gimbiya kawo wuƙar da za ta caka mata, sai ta ja da baya tare da wata ƙara sakamakon yadda ta ji wani shokin na janta mai zafi. Jerinada ta dire ƙasa yayin da tana kallon Gimbiya Fadanci ta ga ta zama wata ƙatuwar mahauniya mai fiffike za ta tashi sama. Buɗe baki Jerinada ta yi ta fesa mata wuta, sai Gimbiya Fadanci ta faɗo ta dawo daidai yayin da ta miƙe tsaye. Ita ma ta fesa wa Jerinada wannan wuta. Lokaci guda Jerinada ta koma ƙanƙara. Wutar na zuwa ta koma kan Gimbiya Fadanci. Ganin hakan ya sa Narki ta nufi Gimbiya tare da takobinta ta sare mata kai. Sai kan ya faɗo ƙasa yana wani irin ƙara, gangar jikin na ci da wuta. Jerinada ta kalli Usman tare da cewa, ba fa ta mutu ba, dole sai kun samo wuta kun cinna mata yanzu. Usman da gudu ya nufi cikin gidajensu ya cinno wuta. Hanyar dawowar shi ya kula da Musa da ke kwance a gefen Shena.
Hakan ya sa ya dakata ya kalli su Baba Mansur yana cewa, "Mene ya faru da Musa haka?" Sai a lokacin duk suka juyo suna kallon wajen. Kan Gimbiya da aka sare bayan ya gama zagayensa, da gudu ya nufi gangar jikin yana nufin komawa. Su kuma su Baba Mansur duk sun runguma sun koma kan Musa. "Ka zo ka sa mata wuta mana," Jerinada ta faɗa cikin ƙaraji da hango irin tashin hankalin da za su shiga idan Gimbiya ta miƙe. Duk da wutar na ci a jikinta, amma sai ƙoƙarin tsafi take da hannunta, yayin da Jerinada ke karya tsafin. Da gudu Narki ta nufo gangar jikin Gimbiya bayan ta karɓo wannan wutar da ke hannun Usman. Tana zuwa shi ma wannan kan na Gimbiya Fadanci da aka sare ya tashi sama zai koma. Jerinada ta cinna wutar, sai kan ya faɗo tare da fitar da wani haske kamar walƙiya. Sauri Jerinada da Narki su suka yi ƙasa suka matsa, sakamakon yadda wutar ta sake kamawa sosai. Lokaci guda kuma ta dakata baki ɗaya. Sannan gangar jikin Gimbiya ta faɗi ƙasa tare da wata fashewa. Sannan wutar ta ci gaba da ci. Ajiyar zuciya Jerinada ta sauke tare da kallon Narki kafin ta yi magana ta buɗe baki tare da tofawa wannan wutar yawu. Sannan ta ce, "Narki, nasara ta tabbata." Ta yi maganar tana buɗe hannaye tare da runguma juna. Ana cikin haka suka ƙarasa wajen su Baba Mansur yayin da suke kan Musa. Usman yana kuka. Baba Mansur ya ce, "Ku kwantar da hankali, Musa ba zai mutu ba, zai tashi." Jerinada ta yi murmushi tana cewa, "Gaskiyar ita ce Musa ba zai tashi ba. Shi da Shena duk sun mutu." A take Samir wasu hawaye suka zubo masa. Narki ta durƙusa gaban shi tana kuka. Ajiyar zuciya Jerinada ta sauke, sannan ta kuma faɗin, "Mutuwar mahaifiyata Gimbinada ne ya kawo ni ƙasar ku. Ina ba ku haƙurin rashin Musa." Lokaci guda kuma tare da Shena. Ta ƙarasa gaban Baba Mansur ta durƙusar da kai tana cewa, "Zan koma ƙasata. Ina fatan za ku shafe tarihin dajin mutuwa har abada. Gaggauta ba za ta dawo ba." Baba Mansur ya yi murmushi mai matuƙar ciwo sannan ya shafa kanta. Jerinada ta juya ta tafi. Badaru ne ya dakatar da ita da cewa, "Baki ba mu siddabarin da za mu karya tsafin da ke cikin dajin ba." Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ku ɗebi tokar Gimbiya ku zuba cikin dajin." Ta ci gaba da tafiya. Badaru ya kalli gawar Musa lokaci guda yana kallon Shena. Bayan wasu kwanaki, duk raunukan da suka ji ya ji sauƙi. Hakan ya sa gobe suke shirya shiga cikin dajin. "Menene a cikin dajin mutuwa?" Badaru ya tambayi Narki. Dariya ta yi kafin ta ce, "Ka tambayi Samir. Amma bayan mun shiga dajin babu abin tsoro. Kawai na ga ƙasa tana tsagewa, mutane na faɗawa. Sai na hau wata bishiya. Na sha wahala kafin yin tsallen da zai kawo ni ga dokina." Ta kalli Baba Mansur tana cewa, "Sauran labarin na wajen Samir." Samir ya yi murmushi yana cewa, "Bayan na faɗa wannan ramin, na ci karo da zakuna guda uku tare da maciji. Sai dai abin da ya yi tasiri gare ni, laƙanin namun dajin da ka yi mana Baba. Hakan ya sa mini ban samu komai ba. Amma sauran da muka faɗa da su duk sun cinye su. Abin da na fahimta, dajin zagaye yake da ramuka sosai. Ramuka ne sosai masu kamar gida da suke buɗe baki su haɗiye mutane. Domin ita ma ƙasar wajen tana cin mutane. Wannan duk cikin tsafi ne. Na shiga na fita a ƙarƙashin ƙasa sosai akwai zakuna marasa adadi. Domin na kashe mai gidansu. Wasu zakunan kuma sun mutu sakamakon babu wanda ya taɓa faɗawa inda suke." Samir ya yi ajiyar zuciya sannan ya kuma faɗin, "Tunda na fito bana iya magana, bana jin komai. Na hangi Narki a gabana bisa doki, amma ita ma hakan ne ya faru, ba ta iya jin komai." Ya aje maganar tare da durƙusar da kai cikin hawaye, domin ɗan uwan shi Musa kawai ya tuna. Bayan kwana 2, dajin mutuwa ya koma kamar ba shi ba, domin duk ɗimbin zakunan ciki an kwashe su, an kuma zuba tokar Gimbiya Fadanci a cikin dajin. Hakan ya sa duk wani tsafi lalacewa. An sanar da mutane sosai cewa dajin mutuwa yanzu ya daina cin mutane, amma suka ƙi yadda, sai da suka ga ana shiga ana fitowa. Sannan kuma kowa hankalinsa ya kwanta. Mutane sun yi farin ciki da alfaharin kasancewar dajin mutuwa ya koma dajin rayuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nan na kawo ƙarshen wannan littafin nawa mai gajeren labari. Kuskuren da nai, Allah ya yafe mana. Nagode, nagode, nagode. Sai mu kasance a shiri na gaba.